Ba wani abu ba ne a cikin bahon face jini, sai wata 'yar tsohuwa da ke cikin bahon, duk kayan cikinta su hanji su meye ne ga su nan a fili. Tsutsotsi ne ke ta yawo a ciki, ga ta da wani ƙaton kai, ga hancin wawa keke shi ma duk tsutsotsi ke fita a ciki. Babu abin da ya fi tsorata ni sai da na ga kunnuwanta kalar na shanu ne, idanuwanta kuwa baƙi wulwul, babu alamar fari a jiki. Da gudu na yo baya, Sista Nasmat na tambaya mene a ciki, na ce ta je ta leƙa ta gani da kanta. Ƙaran da ta yi ya sa mai gadi da direba suka rugo da gudu cikin gida. Bisa mamaki sai suka iske Yasmin a zaune a falo tana daddanna waya. Hajiya, lafiya me ya faru muka jiyo kina ihu? Mallawai ne ya yi tambaya. Ai kuwa ta ce, Mallawai, ina cikin farin ciki ne shi yasa ka ji ina ihu, ba wani abu ba ne, ku je kawai. Fita suka yi suna tsaki, wannan yarinyar fitinan ce wallahi, ka ji fa wannan ihu da ta yi, ko da rana ne ya balle yanzu 8 ta wuce. Kai dai bari, ai baka ji irin haushin da na ji ba a lokacin da take faɗa min wai farin ciki ne, in ji Mallawai. Yasmin ta miƙe tsaye tana wata iriyar shu'umar dariya. Zisa ta ce, au dama Yasmin ta iya dariya ne irin haka? Na ce da alama dai har yanzu zazzaɓin da kike bai sauka ba domin ba kya ganewa. Ita Yasmin ai a cikin banɗaki muka bar ta a sume. A daidai lokacin suka ji odar Al'amin, da sauri Lawal ya je ya buɗe mai ƙofa ya shigo. Sai da suka gaisa tukun ya nufi cikin gida. Kursiya kuwa wani ɗan juyi ta nan take sai gani na kayan jikinta sun canza, sai uban ƙamshi yake tashi a jikinta. Zaune take a kan kujera tana daddanna waya sai gashi ya shigo. Tashi ta yi cikin farin ciki ta tarye shi. Wow sweetie na, kin ga yadda kika yi wani masifaffen kyau kuwa? Wannan kyau din nawa ne? Al'amin ya faɗa yana rungume da ita. Ɗaga mai kai kawai ta yi alamun e. Ajiye kayan da ke hannunsa ya yi, bai san lokacin da ya fara kissing ɗinta ba ta ko'ina domin ƙanshin jikinta da ya matuƙar ɗauke mai hankali ya kuma ba shi sha'awa. Nan fa ita ma Kursiya ta shiga mayar mai da martanin kiss ɗin. Kissing ɗin juna suke yi, camak ya ɗauke ta kamar 'yar bebi ya yi ɗakin Yasmin da ita, wanda har lokacin bakinsa a haɗe yake. Yau kan Kursiya ta sha kiss iya kiss, domin da a ce Yasmin ɗin gaskiya ne, to da ina ga har sai leɓenta ya kumbura don tsabar tsotsa. Tashi ya yi ya cire kayan jikinsa da niyyar zai shiga banɗaki ya yi wanka. Kursiya kuwa rasa abin yi ta yi domin Yasmin tana cikin banɗakin kuma ta san idan har ya shiga sai ya ga Yasmin ɗin. Kursiya ta ce, Dakto, bari in je in haɗa maka ruwan wanka kafin ka shigo. Da sauri ta tashi ta shiga banɗakin ta kullo, har yanzu Yasmin na nan yadda take a sume. Kursiya ta zo daidai kanta ta tsugunna ta taɓa kayan jikin Yasmin. Nan take suka koma kalan na jikinta har ƙanshin turaren. Sannan ta miƙe tsaye ta ɗan miƙa hannunta sai ga ruwa yana ta daka fuskar Yasmin, ai kuwa sai gashi Yasmin ta tashi. Kanta ta ji ya yi wani nauyi ya fara ciwo. Nan fa ta tuno abin da ya faru lokacin da ta shigo banɗakin. Da gudu ta taso ta fito daga banɗakin, ta iske Al'amin a cikin ɗaki. Yasmin, lafiya kuwa za ki wani rugo da gudu haka? Haba, ki bi a hankali mana sai ki ji ciwo, don Allah ki daina, kin ji? Kin haɗa min ruwan? Ba ansar da ta bashi kenan ba domin a firgice take. Dakto, wallahi akwai aljanu a gidan nan, wallahi tun jiya ake firgita ni. Murmushi ya ce, mata, mata iyayen tsoro. To ki jin gaya miki babu wani aljanu a gidan nan, kawai tsoro ne irin naki. Tafiya yi zai shiga banɗaki, da sauri ta riƙo hannun shi. Please doctor, mu yi wankan tare domin ni kan tsoro ya kama ni, ba zan iya zama ni kaɗai a cikin ɗakin nan ba. Murmushi ya yi tukun a zuciyarsa ya ce, ab, to ai dama ni abin da nake nema kenan. A zahiri ko cewa ya yi sauri ki iske ni a cikin banɗakin. Haka ya shiga ko addu'a babu. Yasmin kuwa ta fara ƙoƙarin cire kayan jikinta domin ta iske shi a cikin banɗakin. Abin mamaki, ai ni ba wannan kayan ba ne a jikina, in ji Yasmin. To ni wannan kayan ai bani da kalarsu ko shigensu bani da su. Ta yaya ma aka yi suka kasance a jikina bayan ko wanka ban ba ballantana in canza kaya? Wai me ke faruwa ne a gidan nan? Bari mu fito daga wanka in tambayi dakto kayan nan ya aka yi suka kasance a jikina. Lokacin ta ajiye kayan a kan gado ta ɗaura tawul ta bi bayansa.
Kursiya tana ganin Yasmin ta fita ban ɗakin nan take ta haɗa ruwa mai ɗumi, kayan ƙamshi ta sa a ciki da turaren wanka. Ita a nufinta tunda Yasmin na waje to ita sai ta zo a matsayin tasi wankan tare da Al'amin ɗin. Abin haushi kusan tare ta ga sun shigo, abin ya ƙona mata rai, shi yasa ta ciji yatsa ta ɓace ɓat, domin ba za ta iya tsayawa kallon Al'amin na wanka tare da Yasmin ba, don idan ta tsaya tabbas mummunan abu zai iya faruwa, domin har yanzu ba ta da niyyar cutar da Yasmin, tsorata ta kawai take yi, shi ma tsoron da take ba ta duk saboda zafin kishi ne. A can ƙasar Bagadas kuwa kukar Bulukiya kuka ce mai matuƙar tarihi, garin aljanu ne. Wasu baƙaƙen aljanu ne a kan kukar munana da su, kowanne da kalar siffarsa. Wani dogon aljani mai ƙaho ɗaya a goshi a cikinsu na ga ya murtuke fuska babu alamar murmushi a fuskarsa. Wani daga cikinsu ya ce, haba Dursun, me na damuwa, kar ka ba mu kunya mana, ka zama namiji. Dan ka rasa Kursiya za ka iya samun wata ai wacce ta fita. Wata iriyar tsawa ya daka mai mai kama da sauka a radu. Kai, dakata, ba zan taɓa samun kwanciyar hankali da natsuwa ba in ban ɗauki mataki akan wannan takadirin ɗan adam ɗin ba da ya raba ni da Kursiya. Aljani na ɗaya wanda ya fara magana ya ce, to taya bayan ka san Kursiya ta riga ta zame mai bodyguard, kuma ba ka san cewa a cikinmu ba wanda ya isa ya ja da Kursiya. Ko ba don ƙarfin da Allah ya bata ba ka san cewa sarki ba zai barka ba in dai har ka cutar da 'yarsa. Dursun ya ce, haka ne, amma ka sani cewa zan ci gaba da bibiyar sawunsu duk inda suke ina wajen, kuma dole ne a samu akasi wata rana su kasance ba a tare ba. Kaga sannan ne zan aikata mai da abin da na so. Kuma ina mai tabbatar ma ya ja ma kansa kai ba ma shi kaɗai ba, gaba ɗaya ya ja wa 'yan adam ɗin baki ɗaya maza da mata. Ya juya ya kalle su ya miƙa wani talɓeɓen hannunsa mai kama da jani talau. Ya ce, duk wanda yake goyon bayana kuma ya yadda zai bani haɗin kai wajen rama abin da aka yi min ga 'yan adam, to ya ɗora hannunsa a nan. Nan fa ya dinga bin su da kallo da idanunsa mai kama da na damisa. Baki ɗaya sai suka ɗora hannayensu. Ya ce, yauwa na ji daɗin haka abokaina. Yanzu ku tashi mu watsu cikin gari, duk wanda ya yi mana laifi ko kaɗan ne. Kai ko ma bai mana laifi ba, mace ko namiji ne, in dai ya yi maka kawai ka shiga jikinsa. Amma ina gargaɗin ku kar ku yadda ku shiga jikin mai riƙo da addini ko kuma mace salaha. Amma za ku iya shiga jikin mace mai yawan barin tsiraici a fili. Mu je zuwa. Da ke sun kasance aljanu masu fuka-fukai ne ɓat, lokaci guda sai ga su sun iso garin Daura, nan fa suka warwatsu a ko'ina. A ɓangaren sa Al'amin kuwa tare suka yi wankan cikin farin ciki, yana cuɗa ta tana cuɗa sa. Bayan sun gama suka ɗauro tawul suka fito, a nan aka sake shiga wani sabon salon ƙaunar, domin kuwa kowa a cikinsu komai sai dai ya yi wa ɗan uwansa. Yasmin ita ta shafa mai mai ta feshe shi da turare mai ƙamshi, hatta kaya ita ta saka mai abin gwanin ban sha'awa. Bayan sun shirya ne tsaf-tsaf ta kunna tsintsiyar ƙamshi a cikin ɗakin mai daɗi, nan ta kama shirye-shiryen ɗakin. Kallonta yake yana lasa harshe yanda yake jin wani irin santa a can ƙasar zuciyarsa, har ya mamatsi dare ya ƙarasa. Ba abin da ke ƙara burge sa a jikin Yasmin kamar irin ƙirjinta da yake a cike, sai kuma hip ɗinta da suke kamar wacce ta yi ciko. Kai masha Allah, domin da abin da yake buƙata ga ɗiya mace, Yasmin tana da shi. Hakan ya sa da kansa ya yi mata alƙawarin cewa ba zai taɓa ƙara aure ba, domin shi kan ba wata ɗiya mace da ta fi mai Yasmin. Dan shi ko ya ga wata mace mai kyau ma idan ya tuno da tashi matar sai ya hamdala. Nasima ta ce, ai da wannan ƙarin da kai mata da mata uku ka ƙaro mata na 'yan adam ma da ya fi mata daga auro Kursiya. To, ni dai ba ni na faɗa ba. Bayan ta kammala gyaran ɗakin ko'ina tsaf-tsaf ta gyara sai ƙamshi yake tashi a ɗakin. Zuwa ta yi ta zauna a kan cinyarsa ta ɗan kwantar da kanta a ƙirjinsa. Dokto, wallahi na gaji ba zan samu damar yin girki yanzu ba. Su kan gabaki ɗaya ba mata yin sallah suke ba tukun. Don kwanan nan babu sallah ba salati haka suke rayuwarsu ko addu'a babu. Kallonta yayi ya ɗan ɗaga kanta da hannu ya ce, mai, yanzu zaɓi na gare ki, in tashi in girka miki abincin ne ko kuma mu tafi hotel domin mu ci abinci.
Cikin sassanyen murya ta ce, "A'a doctor, mu je hotel ɗin, dama na daɗe ban fita ba. A'a doctor, mu je hotel ɗin, dama na daɗe ban fita ba, duk gidan ya ishe ni, ga tsoro da ake ta bani. Kai kuma sam ka ƙi yadda." Kin ga tashi mu tafi ko in ɗauke ki ne? Ai kafin ta yi magana ma camak ya yi sama da ita, ƙirjinta ya haɗu da nashi. Wani irin laushi mai daɗi yake ji, don haka yake jin zai iya tafiya daga nan har zuwa Kano ɗauke da ita bai gaji ba. Al'amin ɗauke yake da ita har sai da suka zo farfajiyar tsakar gidan, ganin an kusa zuwa wajen su Mallawai mai gadi, shi kuma bai da alaman sauke ta. Nan fa ta fara bugunsa cikin shagwaɓa tana faɗin, "Doctor ka sauke ni, doctor ka sauke ni," har da ɗan kukanta na shagwaɓa. Tukunna ya samu ya sauke ta. Suka shiga cikin mota, Kursiya kan tana gefe baƙin ciki da zafin kishi ya dame ta. Don haka ta bi su a baya suna tafe cikin mota, ita kuma tana cikin iska. Ba su zame a ko'ina ba sai wani ƙaton hotel. Bayan sun zazzauna ne suka yi oda, nan aka shiga kawo musu abinci kala-kala. Kursiya na gefe kuma kallon su kawai take haɗe da cewa, Lallai yarinya kin ɗebo ruwan dafa kanki. Ko da ke ba ke ce mai laifin ba, angona ne, domin shi ya ma alƙawarin cewa ba zai ƙara yin aure ba. Al'amin ba don son da nake ma ba da na ɗanɗana ma kai ma kaji. Jira take kawai su fara cin abincin ta ji da me za su fara. Idan sun yi bismillah ba ta da damar ci, amma idan ba su yi ba to tare za su ci abincin. Ana kawo abincin cikinsu ba wanda ya tuna da wani bismillah, ci kawai suka fara yi. Shaiɗanu ne ƙazamai sama da uku suka zagaye abincin. Su Al'amin na ci, su ma shaiɗanun na ci, sai ƙazanta suke a cikin abincin. Kursiya tana zuwa wajen duk suka watse domin sun san ita shugabarsu ce. Zaunawa ta yi kusa da Al'amin ta fara cin abincin gurinsu. Da ita suka cinye abincin tas, sai da suka yo sayayya sosai tukun suka dawo gida. Abubuwan da suka siyo kuma duk suka saka a cikin firjin saboda sun ƙoshi. Abin duniya gaba ɗaya ya ishi Kursiya, ta wani ɓata rai ta ma rasa abin yi. Domin ba ta so Al'amin ya ga wata alama ta ne, amma da tuni ta ɗau mataki ganin abin da ke faruwa. Domin tun a falo sai Yasmin suka fara barin duniyan nan suka tafi duniyar tasu ta ma'aurata. To ni dai ba ruwana. A ɓangaren Kursiya kuwa tana falo haushi ya cika ta, domin a cewar ta aiko al'adun 'yan adam ba ta isa ta cinye amarcinta ba. Wato ba ta isa cinye amarcinta ba, amma za ta ɗauki mataki ne ta faɗa. Bayan sun gama raya sunna su Al'amin suka tashi suka shiga banɗaki domin yin wanka. Kursiya na bakin ƙofa, ita bata shiga ba, haka kuma ita bata koma ba. Duk kamanninta sun canza, ta koma wata mummunar halitta mai kamar mutum, amma bakinta wani dogo ne kamar na jaki, sai dai ya fi na jakin tsini. Idanuwanta sun yi jawur sai jini ke fita daga ciki. Gashinta kuma ya barbaza a kanta, baƙi ƙirin da shi. Ƙarin abin tsoron shi ne ƙafafuwanta sirara ne kamar ka taɓa su karye. Cikinta kuwa rumbu guda tumeme da shi abin tsoro. Wani baƙin hayaƙi ne ya gauraye ɗakin a lokaci guda kamar guguwa. Ai kuwa yana ɓacewa tsilum sai ga mace ta bayyana a cikin hayaƙin. Wata kyakkyawar budurwa ce sanye take cikin doguwar baƙar riga mai wani irin kan ƙwarangwal a gaban wuyan rigar. Ba abin da zai baka mamaki sai gashinta da ya rufe mata dukkan bayanta yake jan har ƙasa. Kyakkyawa ce yarinyar ta gaban kwatance, ga ta fara sal, baƙaƙen kayan sun yi mata kyau, sai wata kwalliyar hauka wacce na rasa gane kanta. Domin duk wani baƙin abu ne kamar kwalli aka zazzana layi-layi a fuskarta. Sai dai kuma abin mamaki jikinta duk kamar an tattoya ta, duk ta sissilge. Kursiya tana ganin yarinyar nan ta canza siffarta ta dawo yadda take da rabi fuskar mutum rabi ta aljan. Amma abun mamaki duk da rabin fuska ne za ka iya gane sun yi kama da wannan yarinyar wacce ta bayyana. Runguma juna suka yi cikin farin ciki, sai ji ne Kursiya ta ce, "Haba Marsiya, me na yi miki ne da za ki guje ni har na yi aure amma ba ki zo min ba ko sau ɗaya? Ina kika shiga ne 'yar ƙanwata? Ya ma na ga duk jikinki wani gu an ƙona, me ya faru ne?" Marsiya ta yi wata iriyar dariya tukun ta ɓata rai ta ce, "Wato yaya ban san ke jaruma ba ce a cikinmu mu aljannu sai yanzu na ƙara tabbatarwa. Domin a cikinmu ɗaiɗaya ne ke iya auren mutane 'yan adam, su ma kuma sai maza masu sakaci da addu'a da kuma riƙo da Alkur'ani." Kursiya ta yi dariya haɗe da cewa, "Ƙanwata, Da kin san yadda nake jin daɗin zaman gidan nan, da ke ma sai kin yi sha'awa. Domin gaba ɗayansu jahilai ne a ɓangaren addu'a, ba su iya komai ba. Babu abin da suka iya a cikin Alkur'ani, balantana su nemi kariya a wajen Allah ga mu. Ta ci gaba da cewa matsala ta ɗaya a cikin gidan nan ita ce kawai matarsa. Ai da jin haka kan Marsiya na ga yayi jawur, idanuwanta sun yi baƙi ƙirin. Yaya, miji fa kika ce kan buhu. Ai kuwa yaya ba zan tafi ba daga gidan nan har sai kishiyarki ta bar gidan nan. Me ma kike jira da ita ne? Ai da ni ce da tuni na hallaka ta wallahi. Anti, ina take? Nuna min ita ki ga aiki da cikawa. Ba dai kin ce ba ta yin addu'a ba? Kursiya ta baza fuka-fukanta, nan take ta tashi sama haɗe da yin wata gigitacciyar dariya. Ta ce, "Sista na, ashe har yanzu kina nan da muguntarki da bala'inki da shu'umancinki da zaluncinki. To ina so in gaya miki cewa wannan ba yanzu ba tukun. Ba na so in wahalar da ita, abin da nake buƙata shine kawai ta tsorata ta bar min mijina ni kaɗai ta bar gidan nan." Marsiya ta yi dariya haɗe da cewa, "Anti, har yanzu haka nake ban canza ba. Kuma in dai haka ma kike buƙata to za mu iya yi, kuma za mu iya korarta cikin ruwan sanyi. Yanzu tana ina ne in fara aiki?" Kursiya ta ce, "Bacci suke yi." Marsiya ta ce, "To anti, mu bi ta cikin mafarkin mana mu fara ba ta horo tun yanzu." Kursiya ta yi dariya haɗe da cewa, "A'a, ki je ki ji da ita, ni gun mijina za ni. Allah ya sa dai bai yi addu'a ba lokacin da zai kwanta." Bat suka ɓace dukkansu su biyun. Yasmin na bacci ta fara yin mafarki. Zaune take a falo ita kaɗai, kanta a kwance yake ba ɗankwali, rigarta ma 'yar shara-shara ce mai nuna tsiraici. Ga 'yar tunatarwa, please 'yan uwana mata da maza, yayye da ƙanne, a kula da irin suturar da za ana sakawa. Kar ki yi tunanin wai a gida kike ko kuma ki yi tunanin a cikin ɗaki ne kike, ki ƙi saka ɗankwali. To kar ki manta aljani fa ko ina yana yawo, kuma ko ina akwai su. Kuma aljanu akwai masu naci wanda idan kai musu laifi, ko da a ce ma ba su samu hanyar shiga jikinka a lokacin ba saboda wani dalili, to za su yi ta bibiyar ka har lokacin da ya dace. Ga kaɗan daga cikin lokutan da aljanu suke samun damar shiga mutum. Na ɗaya, lokacin da kake ko kike aikata saɓon Allah. Na biyu, lokacin da kika yi shiga irin ta tsiraici. Na uku, lokacin da kake ko kike jin kiɗa da waƙe-waƙe. Na huɗu, lokacin da ka manta da ambaton Allah. Na biyar, lokacin da kake cikin ƙazanta, domin aljannu mafi yawancinsu ƙazamai ne, domin wasu ma kashi ne abincinsu. Na shida, lokacin da kika bar kanki a buɗe ba ɗankwali. Na bakwai, lokacin da kake aikata zina ko mata masu lesbian, domin mafi yawancinsu suna da shafar iska. Ko da ma bai bayyana lokacin ba, in har ba su tuba ba gaba zai iya bayyana. Allah ya kare mu, amin. Na takwas, lokacin da kake cikin matsanancin fushi, nan ma aljani yana samun damar shiga. Waɗannan su ne wasu lokuta da aljanu suke samun damar shiga jikin mutum kamar yadda wasu malamai suka bayyana. Wannan lokutan aljanu suna samun cikakkiyar damar shiga jikin mutum. Na san wasu za su yi la'akari da kafirai wato arna ko kuma turawa ko baƙar fata. Mutum zai ga a to waɗancan ai suna yin da abubuwan da aka lissafa, to su me yasa aljani bai shige su ba? Eh, idan ka yi tunani za ka ga cewa mafi yawancin aljanu masu shiga jikin mutane to su ma kafirai ne, shaiɗanu. Misali, kana da kwastomomi uku a harkar kasuwanci, to ga kuma wasu uku ba kwastoma ɗinka ba. Shin tambaya a nan, shin za ka je ka riga gayyato kwastomominka ne ko kuwa za ka yi ƙoƙari ne ka sa waɗancan wanda ba kwastomominka ba su zama kwastomominka? To kaga abin lura a nan shine kafirai su tuni su ma shaiɗanu ne, kaga kuwa aljanun za su fi buƙatar wanda ba shaiɗani ba, wato mai bauta Allah. Idan ya yi sakaci shi ma wato ya bar hanya Allah. Allah ya kiyashe mu, amin. Allah ka yafe min inda na yi kuskure a bayani na, amin. Tana jin kiɗa a waya tana bibiyar waƙar tana kuma gyaɗa kai. Nokin ta ji an yi a ƙofar shigowa falo kamar za a karya ƙofar, da ƙarfi ake yi. Nan take ta fara faɗin waye waye, ta shiga tambaya kuma sai ta ji an daina. Can kuma ta ji an ƙara ƙwanƙwasa ƙofar. Cikin fushi ta tashi da masifa ta nufi ƙofar tana faɗin, wai uban waye ne ana magana ya yi wa mutane shiru? To wallahi ko ma waye zan mishi rashin mutunci.
Domin ni ba ƙaramin aikina ba ne. Ba a yi magana ba aka kuma bubbuga ƙofar. Cikin fushi ta buɗe ƙofar, ai kuwa a firgice ta yo baya da gudu tana ihu. Ƙadangaru ne da yawansu kamar tururuwa suka yo kanta kala-kala, da masu ƙaton kai da masu jajayen kai. Gaba ɗaya suka nufo ta.